To, alhamdulillah, wannan wasa dan uwana, kanina Ibrahim ya hada da sunan shi mai gidanmu Mr. Seyi Tinubu, don saboda a tara matasa a yi ƙwallo kuma a sada zumunci. Kasan ƙwallo is one of the things da yake binding matasa, kuma jama'an Kaduna kowa ya san mu da ƙwallo. Muna da manya-manyan 'yan ƙwallo a arewa, kuma yawanci daga Kaduna suka zo. Kana maganan su Amokachi, su Baba Yaro, su waye. So yanzu abin ya dan ragu, za ka ga Hausawa mu ba su da yawa. Alhamdulillah, akwai dai Sadiq Zololo, shi ma yana ƙoƙari. So wannan ana so a yi ne don a dawo da abin gradually. Za mu fara zuwa, za mu kawo scouts insha Allah, su zo su ma su dinga gani. Maybe daga nan a ce daga wannan competition an ɗauki mutum ya koma Turai yana bugawa. So shine abin da muke so mu yi. So that's a babba kenan. Kuma mu ma a namu level din muna ƙoƙari, muna yin namu organization, muna yin shi ma football din a ƙananan ƙananan hukumomi, wanda akwai ɗaya ma za mu yi a Ramadan, second edition namu na first one da muka yi. So duk da irin wannan abubuwan ana yi ne din ba ma maganan siyasa ba, maganan ma kawai wannan haɗin kai ne da
Al'umman da ke nan gurin gaba ɗaya za a iya cewa sun fito daga sassa daban-daban na Kaduna, ba kawo ba. Ya kake ganin alfanun irin wannan gasa wajen haɗa kan?
Eh, kamar yadda na gaya maka, ai ƙwallo yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke kawo mutane tare, ko 'yan siyasa ko 'yan addini ko ma menene, duk kowa ana manta, ana cire wannan hulan a aji, a dawo a buga ball. Ba shi yasa idan aka samu football mai kyau, it's a means na kawo janye haɗin kan Najeriya gaba ɗaya. Za ka ga yanzu kuma abin da muke nema kenan a ƙasar mu, haɗin kan kowa da kowa, irrespective of ina ka fito, ko kudu ko arewa ko musulmi ko krista. Ƙwallo in ana ciki kawai pass ake cewa sai a yi celebrating, duk ana manta da irin wannan differences din. So kaga yana da kyau in aka ci gaba da yin irin wannan, in gradually wannan dan fada-fadan da ake din zai zo ya ragu.
Ka yi bayani akan batun shirya gasar Ramadan Cup da ke tafe. Wani irin shirye-shirye da tsari ake yi don ganin cewa wannan gasa kashi na biyu ya yi gudana yadda ya kamata?
Eh, to wannan mu ne daga namu side din, ko me ya kamata mu yi za mu yi. Akwai Abubakar Abdullahi, shine chairman na wallet din. So su suna ƙoƙarin su, because last one da aka yi din shi ma yayi. So wannan kara is going to be bigger than wancan karan da aka yi. So kuma kamar yadda na gaya maka, mostly ana yi ne don a jawo kan matasa, ya zama a san cewa ƙwallo ma sana'a ne. Wannan magana da ake ƙwallo ba sana'a ba ne a da ne, amma yanzu a dawo a gane cewa za a iya aiki da ƙwallo, za a iya cin abinci da ƙwallo.
A ƙarshe, wani shawara kake da shi ga ƙungiyoyi da sauran 'yan wasa a wannan?
Shawara da ga 'yan wasa da su, duk da ma an bugo wanzu an zuwa semi final, suna ƙoƙari, ana buga ba fada, alhamdulillah. Kuma na ga ba su a irin sara da irin wannan abubuwan, ana buga, is a very fair game. So kuma a ci gaba haka, a daure haka, insha Allah next year kanina zai kara hada wanda na san insha Allah zai fi wannan. So wanda bai samu ya buga wannan karan ba, next one insha Allah za a samu a buga da zai zama round kowa da kowa insha Allah.